Are we together? We are one. Oh, we are together. We are one. Change agent, are we together? We are one. Oh, we are together. We are one. Change agent, are we together? We are one. Oh, we are together.
Around the world, women are underrepresented in decision-making and in public sphere. Women in conflict-affected communities and contexts face unique and interconnected barriers to their participation and leadership, and their underrepresentation in public life and in decision-making can have a detrimental effect within their communities.
We are together, we are one. Change agent, are we together? We are one. Oh, we are together, we are one. Change agent, are we together? We are one. Oh, we are together, we are one. Change agent.
These are just some few of the realities and challenges facing women in communities where we work in northern Nigeria, where even when women feel they are capable of speaking up, they often feel overwhelmed and discouraged by the socially constructed barriers and stigma driven by community attitudes and gender discriminatory norms that affect them if they do participate. These community attitudes are deep-rooted, and so since 2017 in Nigeria, we've worked with over a network of 400 change agents to overcome and respond to these challenges. Change agents are a group of women that receive advocacy training. They use their voices to create change in the communities. Change agents base their advocacy priorities on what they hear from women in their communities, and they work collectively to communicate their priorities and advocate for change.
A matsayina jakadiyan canji, abin da nake so a al'ummarmu, abin da yana ci min tuwo a ƙwarya shine aurar da 'ya'ya mata da sauri. Shi yasa a yau ina faɗakarwa a al'ummarmu yadda muna so domin a tsayar da wannan. Shi yasa a yau mun zo gidan sarki domin mu ga cewa an tsayar da wannan sa 'ya'ya mata aure da sauri ya tsaya a cikin al'ummarmu.
Ina so yin magana ne akan fyaɗe, wanda shine yake cin mutuncin mata. Muna kawo magana da cewa a kawas da cin da fyaɗe a ƙasar mu na Jos East, domin shine yake ci mana tuwo a kwarya.
Following training on Change Agent program, Esther, Talatu, and their wider group of change agents identified their community leaders as key decision makers to advocate to and to support them in driving change for reducing gender-based violence in their communities. We work with them to organize community meetings that brought together local leaders and wider community groups to participate in discussions.
Mu jakadun canji mun zo gare ku iyayenmu domin mu kawo koke-kokenmu. Ni mai suna Esther Ayuba, jakadiyar canji. Gaskiya baba da kuma iyayenmu maza da mata, ga matasanmu. Muna kawo kukan cewan wannan fyaɗe, wato raping kenan, wanda yake faruwa a Jos East, yana ci mana zarafi mu mata, wanda yana ci mana tuwo a kwarya. Ana ɓata mana 'ya'yanmu mata tun ba su riga sun kai wani wuri ba. Wata ma tana nan karama, a ce yarinya mai shekara 2, shekara 3, bata riga ta san wani abu ba, sai a ɓata ta. Ya kawo ga wani illa ko wata cuta ya kama wannan yarinya ɗin. Muna son wannan damuwan ya yi sauki a Jos East namu, ba wai ko kasanmu na inda muka fito kawai ba. The whole Jos East ba mu son irin waɗannan abubuwan da ake cewa fyaɗe ya faru ba. In ya faru da ke da kai ko yarki, ba za ki taba jin daɗi ba, kuma ba zai kawo mana ci gaba a Jos East ba. Ni na ganin kukanmu kenan a gare ku.
Illan sa 'ya mace aure da sauri yana da illoli da yawa.
Yarinya bata kai lokacin aure ba, mun forcing nata ta yi aure. Gaskiya yana da damuwa a ciki. Zai iya sa 'ya na mace baki kai shekara 18 ba balle zuwa 20, an sa ki an aurar da ke. Wani baya samun tsoho ne an je an aurar mata. Zai kawo mata yoyon fitsari, zai kuma sa ta ba za ta yi makaranta ba, ba za ta fahimci mene duniya take ciki har ta taimaki rayuwanta ba.
Saboda haka yanzu ina so rufe.
Mun koma gidajenmu, waɗansu za su zo su kwanta shiru. Ba su san ma me ya kawo su ba. Waɗannan mata sun kawo mana albarka. Domin mutum da ya je ya samu koyarwa, sai ya je nuna maka yadda za ka tafiyar da gidanka. To sai ka je ka kwanta, ya taimake ka? To ya kamata ka je gidan, ka je ka yi domin a san menene kai ka zo ka ɗauka, ka gaya ma jama'a na gida, domin su ma su sani, su kama wannan abun ya zama masu abun arziki.
Ina son kawo godiya ne a madadin 'yan uwana sarakuna. Gaskiya muna ce mun gode. Sun koyar da mu abubuwa da yawa game da cin zarafin mata da hanyoyin da za a bi domin a magance wayannan ababa din. Gaskiya muna ce mun gode.
The impact is really very clear. When the barriers to accessing decision-making spaces are broken down, women are able to directly advocate on the issues impacting their communities. Engaging community leaders as allies can drive social norms, change the prevention of gender-based violence. This relationship that the change agents have built with their local leaders will enable them to have greater access and influence on future decision taking places within their communities and beyond. But we know that long-term sustainable change does not happen overnight. The change agents and their allies are on a journey as community advocates. We will remain partners in their movement as they continue standing up for the rights of women in their communities by demanding that their voices are heard and prioritized within hallways of powers.
We are one. Change agent, are we together? We are